Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke iya gani, wato fuelless generator mu kenan da muka haɗa, wanda na nuna muku shi a bidiyo. So insha Allahu yau idan kuka biyo ni, zan muku bayani akan yadda wato ake haɗa shi a yi nasarar samun abin da ake buƙata, sannan da ‘yan wasu sirrika a cikin wato ainihin abin da ya danganci fuelless generator. So insha Allahu, kamar yadda dai kuke iya gani, yanzu wannan ɓangaren alternator ne. Mun riga mun yi disconnecting ɗin wato ɓangaren wancan electric motor ɗin da yake juya mana generator ɗinmu. So insha Allahu zan yi bayani yanzu a taƙaice, wanda insha Allahu idan dai har muka bi wannan bayanin da zan yi, za a yi nasara haɗa shi. So kowa dai ya riga ya san cewa generator yana da ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren wato alternator, shine ɓangaren coil kenan, sannan kuma akwai ɓangaren wato ainihin injin da ke juya shi, su carburetor, piston da sauran dai abubuwa. So abin da yake sirri a nan shine, so da dama akwai waɗanda suna nunawa cewa sun yi fuelless generator, ta yadda abin wani in ka gani zai baka mamaki matuƙa. So akwai wani abu guda ɗaya, akwai abin da yake muna da buƙatar shi. Na farko shine wato RPM, revolution per minute. Abin da ake nufi da RPM shine ƙarfin gudun wato juyawar injinmu a minti ɗaya. Revolution per minute, revolution per minute. So shi wannan janareton, kamar yadda kuke gani, I pass my neighbor ne, ɗan ƙaramin janareto ne Tiger. So muna da buƙatar juyawa wanda zai fara daga 2600, 2600 kenan, revolution per minute, RPM kenan, saboda ƙaramin coil ne. Babban coil kuma yana da buƙatar highest 3000, 3000 RPM. So yanzu mun ce muna son mu maida shi fuelless generator. So ya kamata a ce mun yi bincike, shin ya gudun wannan janareton yake a da lokacin da akwai su carburetor da sauransu? So abu na farko, mun yi bincike, mun san cewa eh to, ƙaramin janareto RPM ɗin shi muna da buƙatan 2600 ne, sannan babban coil muna da buƙatan 3000. To, so menene za mu sa wanda zai juya mana shi a wannan RPM ɗin? Shine abu na biyu. Za mu nema the same abin da zai juya shi wanda za a iya samun tazara ma na RPM ɗin. Misali yanzu kamar wannan yana neman 2600, to za mu samu 3000 RPM, shine abin da zai juya mana shi na injin da za mu haɗa shi, wanda yayin da ya ba da 3000 RPM, revolution per minute, so shi kuma wannan coil ɗin zai samu damar fitar da 220, standard 220. Idan ya fitar mana da standard 220, so wutar ce za mu yi kuma reversing ɗinta zuwa wannan motor ɗin da yake juya shi. So shine abin da ake magana akan fuelless generator. Na farko kenan a wannan ɓangaren bayanin da na yi. Na biyu kuma a ɓangaren mai da wuta shine coil ɗin nan suna zuwa da waya shida. Kamar yadda kuke gani, wannan waya huɗu ne, wannan wayoyin capacitor ne, sannan wannan wayoyin coil ne na fitar da wuta, output kenan. So to tunda suna zuwa da waya shida, wancan wayan guda biyu da babu a wannan, su asalinsu ana amfani da su ne wajen caja batirin mota a gida a jikin janareton ka. Idan ka siye shi yana sabo, ya zama zai zo da wannan output ɗin Na DC kenan. To misali, za ka iya kai ka samu naka wanda yana da wannan output ɗin na DC, so za ka iya amfani da DC motor wanda yake yana da RPM ɗin da na yi magana a kai yanzu, 3000 RPM. So idan ka yi amfani da wannan DC motor ɗin wanda yake da 3000 RPM, ya zama za ka yi amfani da batir kenan. Yayin da ka yi amfani da batir nan, ka riga ka yi arranging ɗin shi, dole ana son ya kasance ya zauna a center, babu wani juyawa. So yayin da za ka yi amfani da wannan, zai zama na cajin ka na nan zai koma kan batirin ka, shi kuma batir zai ci gaba da juya wannan DC motor ɗin. Yayin da yake juya wannan DC motor ɗin nan, ka samu wutanka output, sannan kuma batirinka yana samun caji. Kun ga nan ma an samu fuel generator. So ni a lissafi na, a koda yaushe ina son na yi amfani da AC motor ne. Me yasa na ce AC motor? Saboda batir ya kasance shi amfanin da zai mun shine zai mun amfani ne a matsayin kickstarter. Me yasa na ce a matsayin kickstarter? Misali, batir kar ya zamana ko da yaushe yana aiki yana caji, yana aiki yana caji. Idan aka caja shi, ya zamana kamar kickstarter, da ya tada shi kuma wutan nan za a yi reversing ɗin shi ya koma jikin wato wannan electric motor ɗin. So kun ga shi yana fitar da wuta coil ɗin, sannan yana ba abin da ke juya shi wuta. So na yi lissafi akan change over zai iya yin wannan aikin. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, wannan wato two gang switch ne, sannan it's very strong switch, yana da ƙwari sosai kamar yadda ake iya gani yanzu. It's very strong switch. So kowa ya san cewa, ko in ce ban sani ba, wayanda dai suke gani ta yiwu sun san connection ɗin da yake a nan. Wato muna da live wire da neutral da L1, L2 da kuma wato common kenan. So a nan switch ne mai two gang. In aka lura, na yi bridging ɗin shi a nan, na yi bridging ɗin shi a nan. Yanzu dole in na kunna shi zai kunna biyun ne a tare. To amfanin wannan zai zama mun kaman change over ne. Yayin da na ce yanzu zai zama mun kaman change over ne, yayin da na danna shi duka biyun za su tafi, sannan nan ma duka biyun za su tafi. A nan baya kuma muna da waya a jiki yanzu, gashi nan. Wannan wayan ita ce za ta anso mun wuta, L1 kenan, daga jikin janareto. Sannan kuma L2 ita kuma za ta anso mun wuta daga jikin wato batir misali. So me yasa na ce batir? Zan yi amfani da DC motor ne amma universal motor, AC motor ne, universal motor, sorry, AC motor ne, universal motor. So za ku iya research akan universal motor na washing machine, za ku ga yanda take aiki, tana amfani da DC, tana amfani da AC. So shi kuma common ɗina shine zai zama akan universal motor ɗina. Yayin da na sa batir a L1 ko a L2, zai ba wannan common ɗin. Shi kuma common zai samu ya juya mun wato universal motor ɗin. Yayin da ya juya universal motor ɗin, sai na kuma canja. Nan na riga na samu supply. So kun ga canjawan zai zama na cikin sauƙi. Yayin da ina dannawa zai canja ne kafin generator ya kai ga tsayawa. Already wannan canjawan ba zai hana shi ya yi functioning ba. So kun ga kafin generator ya kai ga tsayawa, wutan coil ɗina ya koma ma wannan universal motor ɗin. Sannan na ce universal motor ita tana amfani da wuta, tana amfani da DC saboda tana da field coil ne. So ko da DC ya shiga, wuta ya shiga, duk ba matsala ba ne. Ba wai zai an yi shi daban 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 daban, a'a, akwai connection ɗin da za a mai insha Allah. In dai kun yi research za ku fahimta. So wannan kenan. Sa'an nan akwai rage gudu da za ku gani wani baya wani juyawa sosai, ya yi generator shi fuel generator ba wani juyawa yake ba, amma kuma yana fitar da wuta yanda ya kamata. So misali, ni na yi amfani da nawa akan yanda yake a tsarin shi, sai ya zamana cewa idan yanzu ina son na rage RPM ɗin, shine zan ƙara neodymium magnet.
Wato farin magneto, kamar yadda kuke gani ina da irinsu a nan. So farin magneto, amma zai zamana za a yi amfani da babba ne. So afwan, neodymium magnet shine wannan farin magneto, suna nan kala-kala. Kasancewar ina gyaran waya, so wa'innan na cire su a jikin speaker waya ne. So suna nan kala-kala. So na ni, ok, ina magana akan cewa rage RPM, yanda zai juya a cikin, zai juya kaɗan sannan ya fitar da wuta. So yanzu dai abin da muke bayani akai shine wanda nake so a fahimta, ba wani abu ake ƙara ma wato wannan coil ɗin kamar yadda ya kira ba sannan ya ba da fuelless generator. Abin da yake muhimmi shine ka san menene RPM ɗin coil ɗinka, revolution per minute ɗin shi na juyawa, kafin nan ka samu abin da kuma zai juya shi da wannan RPM. Kasancewar a nan babu carburetor, babu adjust ɗin wuta yayin da aka yi lodi. Sannan kar a manta, idan aka sa wato electric motor wanda yake shi ma yana consuming ɗin wuta, vortex ɗin yana jan wax da yawa. So kun ga a nan ma za mu iya samun wato wani matsala wanda yake zai zamana wutan mu ba za ta ba da 220 yanda ya kamata ba. So insha Allahu wannan takaitaccen bayani kenan akan wato ainihin yadda za mu yi arranging. Sa'annan in aka lura, na cire duk wani abu da ya shafi wato ainihin.